Saboda ita yarinyar daga ita sai mahaifiyarta, babanta ya rasu wajen shekara haka ɗan dama dai da suka wuce. To ina ganin ya kamata a ce gaskiya an taimaka musu.
Sarki, waya wace anguwa suke ne?
A ba wannan babban layi suke cikin loko, nan ne unguwarsu.
Allah. Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai ka kai ni in je gidan nasu.
To me zai hana ko da yanzu ma ai sai mu je ko?
A'a Sa'id, ai dare yayi.
Ina yini?
Na gajiya, gidan lafiya.
Lafiya lau. Lafiya ya hanya?
Lafiya lau. Madalla, ya mai jiki?
Na jiki alhamdulillah.
Ya na ga ta yi sauƙi, ai ga ana ta aikace aikace.
Sai dai ban gane ki ba Hajiya.
Maman Sa'id ce.
Oh. Sannu.
Yawwa. Lafiya lau. Ba gajiya, ya jikinki? Ban samu komawa asibitin ba, shi yasa na ce bari in zo gida in duba ki. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Allah sarki. To Allah sarki sannu. Shi ashe babbar bakuwa ce da mu.
Allah sarki. Sai ɗin ma ya ga mai can mai gidan nan ya rasu.
Allah yau mai gidan nan rasuwa. Sakamakon ciwon ƙoda da ya fama da shi. Mun je asibiti, likitoci suka rubuto mana kuɗaɗe masu yawa. Muka zo muka nemi taimako a inda muke zaton za mu samu. Ba mu samu ba. Haka dai har Allah ya karɓi abinsa.
Allah sarki, Allah ya ji ƙan.
Ba gidanmu ba ne, haya muke yi. Dama tun bayan rasuwan mai gidan, shi wan mai gidan shi yake biya mana haya. To yau watan sa biyu kuma shi ma Allah ya masa rasuwa. Gashi wata na gaba ma mai kamawa za mu sake biyan wani kuɗin haya. Dama ita Zara'un ita ce take samo mana.
Amin, na gode. Bari to in tashi in koma gida.
Madalla, za a koma?
Eh.
To Allah ya kiyaye hanya, a sauka lafiya.
To amin.
Allah ya saka da alheri.
To sai an jima. To amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah.
To madalla, gida ya.
Wannan hidima haka. To a gaida shi, a gaida Sa'id din.
To sai an jima. To zai ji insha Allah.
Ikon Allah.
Me yasa ba za ka yarda da abin da nake gaya maka ba? Me yasa kake tantama?
Saboda gaskiya ina ganin abin mawuyacin abu ne a ce kamar ki baki da saurayi. Ko dai kun samu matsalar saurayin ki ne amma kike ɓoyin baki so ki gaya ba.
Bai kamata a ce ka yi tunanin haka ba, musamman idan ka duba yanayin gidanmu. Kullum ana kacaniyar yadda za a nemi yadda za a rufa wa kai asiri. Ta ina nake da lokacin da zan saurari wani saurayi? Ba ma wannan ba. Wa kake tunanin zai iya auren wacce ba ta da komai? Wa kake tunanin zai iya auren wanda ko an kai mishi ita ba kayan ɗaki? Wa kake tunanin zai iya wannan jihadin?
Kin ga.
Ban taɓa samun taimako a wurin wani ba, kamar yadda kai mana a baya. Sai zuciyata wata lokacin har saƙa min take yi. Dama ka sake kaɗe ni, don ka ci gaba da yi mana taimako. Sai gashi mahaifiyarka ta sake danƙaro mana da wani taimakon da hankalina ya gaza ɗauka. Bana fatan aure wa kaina, saboda bana neman rabuwa da mahaifiyata.
Kin ga, abin da nake so ki gane shine ki daina kuka. Kuma ba ƙarya ba ne, kun sha wahala a baya. Amma yanzu ki ɗauka cewa tun na shigo rayuwarku, in Allah ya da wahala ku ta yanki. Daidai bakin gwargwado na zan ga cewa na yi ƙoƙari na yi taimako iyayi na. Amma ki daina kuka. Ba shi da amfani a gare ki. Sai dai ya ƙara miki damuwa ma a cikin ranki. Ki dinga amfani da ilimin ki mana.
Ka daina kira na mai ilimi. Ban taɓa yi ba, ban san komai ba. Tun da na taso, ba abin da na sani sai talla.
Amma kina so ki
Zumuncin da muka ƙulla, amma wannan maganar ka ajiye ta a gefe.
Shin dama akwai wanda zuciyarki take so ne?
Ko ɗaya babu, kuma bana jin wani zai shiga cikinta, kamar yadda na gaya maka tun farko.
Me dalilin da sa ba za ki bani dama ba?
Saboda ina gudun ɓata maka. Dan na san daga lokacin da muka fara soyayya, sai ka ga hauka, hauragiya da rashin kan gado. Ban iya ta ba, ban san yadda ake yin ta ba. Kaga hakan zai iya sa kai kuma ka guje ni.
Wai yanzu duk wannan din naki ne?
Duka.
Ikon Allah. Ikon Allah. Duka dai? Kai, wannan mutane suna da kirki wallahi. Kai, an gode musu. Allah ya saka musu.
Amin.
Amma anya Zara'u ba kya ganin mutanen nan suna da wani mugun nufi a kanki? Tunda in ba haka ba babu wata magana kwakwara a tsakaninku, amma dibi irin hidimar da suke. Kai, ina da shakku.
Ai ya ce idan zan yarda zai aure ni.
Eh? Me? Shi ya gaya miki haka?
Na yau zan saka ruhina a cikin dalilina, yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina.
Lalle ba ka da hankali.
Yaya zan yi yau
Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ga maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Wato a gaskiya har yanzu ina da shakku akan maganar yaron nan. Saboda gani nake yi kaman so yake yi ya yaudare ki. A ƙarshe ya gudu ya baki ya bar mu da tararrabi. Kai. Gaskiya dai.
Matsiyata, wa'anda ba ku aji komai ba sai tsiya. Ina ma amfaninku? Haka kawai daga na ce ba kai kuma ko abin arziki sai a ce wai ɗana ake so. Sai ɗana ake so? Bai yiwuwa. To wallahi ku sani, raddin na ƙara jin an ce an ga ɗiyarki da ɗana. To hukuma ce zan sa ta ɗaure ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ba a hankali Hajiya, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Kan ki yi ma shiru. Kada ki ƙara yin magana, in kika saki ki ƙara yin magana sai na tsinke ki da mari.
Haba Hajiya, ina ganin girman ki fa. Ya za ki shigo cikin gida ki nemi tana mana hankali? Ko dan kin mana alheri?
Kada ki saki bakin ki ya saki man rashin kunya da naki hana ki auren ɗana.
Akan ɗan naki ne za ki shigo cikin gidanmu ki nemi tana mana hankali?
Ƙwarai kau.
To idan an rabu da shi fa?
Shi kenan kun huta. Kun huta da masifa ta da bala'i na.
Ki je. Dama ni ba san ɗan naki nake yi ba. Kawai kara nake masa saboda abin da ya mana.
Ta hino no fari.
Dalilina, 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 dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka ba ya zan yau da raina.
Yanzu abin da Indo take maka kenan?
Dalilina.
To banda abinta me take nufi? Ina ta taɓa ga an yi irin wannan abu. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka je gida. Kar ka gaya mata ka zo nan. Ni zan je in same ta. Ina so ki mun bayani me kike nufi. Ko za mu gamsu inda ke dosa.
Sa'id, yanzu na hana ka auren wannan yarinya shine ka je kai ƙara ta wurin ƴan uwana.
Hajiya, ki haƙuri. Ba na haka dan ɓata miki rai ba ne.
Na lura cewa idan na ci gaba da bin umarninki zan iya faɗawa halaka. Zan iya jure rashin kuɗi da kuma yunwa koya take. Amma ba zan iya kaucewa tarkon sha'awa ba.
Gaskiya kam, yaro kai ma ka yi tunani.
Alhaji, an na manta da saƙon Indo ma sai da na ganta. Ka san Indo ta ce min tana so ta je ƙauye ta ɗauko ɗanta ta dawo da shi gurinta, amma idan ka yadda.
Na? Indo? Eh, a wannan al'amari ai yayi kyau ai. To ai sai a je a ɗauko shi ai. Gida gashi gida dama ba kowa. Kin ga ai mun sami yaro gida jiya.
Haka ne gaskiya. Hello? My lovely husband. Ok, ka dawo? To ka gani kwalliya nake yi maka. Kar ka shigo, ka bari ga nan zuwa. To shi ke. Ok, to ga nan zuwa. Kar ka shigo fa. Sai na zo. Ke Indo, tashi ki shiga ɗakin ki, mijina zai shigo yanzu, ba na son ya zo ya samu kowa, ni nake so ya fara gani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Jaju. Wow. Kai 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 kai. Kada in ce Balkisu ta kenan.
Alhaji kenan, san da zuwa.
Daga yau kin zama mai gadon zinare na. Domin kuwa ni na san na iya.
Ka iya ne?
A? Na iya zaɓen mata mana. Ai sai yau na tabbatar kina da tsalelen kyau, Hajiya.
Dan Allah dan Annabi ni dai kar ka fasa min kai. Gaskiya.
To haka ne, ni ko na alƙawarin zan tanadi kayayyakin gyaran kan domin kullum sai na fasa shi.
Yanzu dai mu tafi mu je ka zauna dan na riga na san ka gaji.
Thanks. Haka abin yake. Bismillah.
Ai daga ganin ka ma duk ka gaji. To yanzu me kake so na fara maka? Tausa kake so na maka ko kuma wanka kake so na maka ko kuma abinci kake so na kawo ma?
To, duk wannan ni kaɗai?
Yi mana.
To duk wanda kika zaɓa min shine daidai da ni.
To yanzu tashi mu shiga ciki na fara maka wanka, idan ni maka wanka sai in zo in maka tausa sai kuma in baka abinci ka ci.
Allah na gode ma. Na gode. Mu je. Saurayi, yaya sunanka? Saurayi, yaya sunanka? Sa'idu. Allah sarki iko. Hajiya. Kin daɗe kina bani farin ciki marar adadi. Kuma alhamdulillah a yanzu kin shayar da ni wani ruwan da zan daɗe ban ji kishirwa ba, Hajiya. A yanzu Allah ya haɗa ni da wannan yaro, amma sai na ji a raina ina ƙaunarsa tamkar ni na haife shi.
To ai abin ne ya zo ɗaya. Wallahi ni ma Sa'id ya shiga cikin zuciyata. Baka gani da nake son yaron nan ba. Sai Allah ya sa kuma duk abin ya zama ɗaya da ni da kai.
To ai Hajiya, idan soyayya ta yi ƙarfi, ra'ayi sai ya zama ɗaya. So da yawa kikan so abin da ni nake so. Haka zalika ni ma ina son abin da kike so. To saboda haka ina roƙonki don Allah, mu riƙe yaron nan tamkar mu muka haife shi.
Haka ne Alhaji. Amma abin da nake so da kai, alƙawarin da na kai mini, kar ka canja min akan yaron nan. Abin da kai min alƙawari ka yi min shi. Wani lokaci idan na tuna rashin haihuwa, zuciyata takan yi baƙi kirin kamar baƙin gawayi. Tunani yakan gushe mini, hankalina ya tashi.
A'a Hajiya, kin ga don Allah ki daina kuka. Kada ki kuka akan wannan al'amari. Ni na ɗauka miki alƙawari in Allah da ba zan taɓa saɓa miki ba. Ba zan saɓa miki ba, kuma alƙawari na gaba da zan miki shine ni fa ina ƙaunar ki ne fiye da ɗan ma da zaki haifa nan gaba fa a gidan nan. Hajiya, to ga wani albishir na biyu. Wannan. Indo? Indo, lafiya a cikin ɗaki na tsakar daren nan?
Wallahi wani ɓera ne ya takura wa mutane a cikin gidan nan. Yana cikin kuma ƙarƙashin gadon nan, idan har ba fito da shi aka yi kashe shi ba zai ci gaba da barna.
Bera kuma a ɗakin nan? Yana ina?
Yana cikin ƙarƙashin gadon nan.
Yanzu aikin ɓera kuma ne a cikin daren nan.
Dalilina, dalilina, zuciya tana kallon waje tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min, rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min, basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 zuciya tana kallon waje tausaya min, idan ya tana kukan waze tallafa min, rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min, basan dalilin yin haka baya sanya yau da raina. Dalilina, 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 dalilina.
Allah yarda ni a yanzu na yanke shawarar ƙarin yin aure.
Ƙarin aure kuma?
Kar ki daga hankalinki Hajiya. Na yi alkawarin ƙari akan kulawar da nake miki a baya.
Ba na so, wallahi ba na so.
Hajiya. Hajiya, lafiya za ki tashi tsakar dare irin wannan ki dinga rusa kuka? Ok. Yanzu Hajiya akan na ce zan ƙara aure shine za ki ta ɗaga hankalinki ta zubar da hawaye haka?
Ba haka ba ne. Na riga na san dole haka za ta faru. Tunda kana buƙatar haihuwa. Ni kuma Allah bai hore mu.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Matsayinki yana nan a cikin zuciyata har abada ba zan taɓa sauya miki ba. Kuma ba zan taɓa yadda matar da zan auro ta zo ta raina min uwar gidana ba, wannan ba zai yiwu ba.
Ɗan adam yana sauyawa a kowane lokaci.
Kin ga Hajiya, ki haƙuri.
Kwanta ki bacci, ki daina ɗora wa kanki damuwa irin wannan da yawa.
To ba za ka aura. Ka faɗa min wacce za ka aura.
Hajiya, kin san dai babu yadda za a yi a ce zan yi aure biki san matar da zan aura ba. Amma ina mai roƙon ki ki danna zuciyarki. Ni da kaina zan ɗauke ki in kai ki inda take domin ku gana idan lokacin ya karatu.
Indo.
Lafiya kuwa Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Lafiya ƙalau Indo. Wata matsala ce da yanzu ke damuna, amma ina so ki bani shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai ba shi wannan shawarar?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu. Ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi. Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ki ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala musamman idan Bilkis ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba fa. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka taya da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba.
Haka ne. Yanzu misali idan na ce zan ƙara aure don na samu haihuwa, na yi rashin kyautawa?
Ba ka yi ba.
Yawwa Indo, yanzu kika zo daidai gurin. Dama abin da nake son ji kenan. To a yanzu na yanke shawarar ƙara aure, kuma na yi ƙuri'a, ƙuri'ar ta faɗo kanki. A'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. So nake ki je ki shawara daga nan zuwa gobe. Idan shawarar da kika yanke ta yi daidai da za ki aure ni, ki sanar da ni zuwa gobe. Zuwa gobe.
Ni za ku raina wayo? Ni za ku raina wa hankali? Maciya amana, kina cikin gidana zaki auren min mijina? To wallahi biki isa ba.
Wallahi Hajiya ba laifina ba ne. Ban amince ba kuma wallahi ba zan taɓa amincewa.
Ƙarya kike, munafuka.
Cece Indo. Wace ce ke zargin ta kashe mijinta?
Ba zargi nake ba ranka ya daɗe. Duk abin da ya faru akan idanuna. Ina da hujja akan abin da na gani. Ga ta can.
Provost, arrest her.
You're under arrest.
Saboda haka ne na ga rashin imani da rashin hankali irin na mace, wanda komai son da suke yi ma mazajensu za su iya
Kai hujjar da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yayi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke gashi kin hana shi yin aure. Kuma yayi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakinmu. Amma ke gashi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba mu haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da ma haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata zunubi. Don haka ki tubar wa Ubangiji don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki ki Ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shikenan. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ka tallafe ni ka ka bar ni na sha wahala ka ji sahibina. Na riƙe. Rike amanar zuciyata ga da gare ka zo don ka duba. Ka tallafe ni kar da ka bar ni na sha wahala ka ji mai suna.
Rike amanar zuciyata kin ga ashe sona da daɗi. Haka in na samu kusancin dacewa da ke zan ji daɗi. Daga nan sai ki amshi yau buƙata ta a cikin muradi. Ashe a zuciyata ke na fi ƙauna ki zauna sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Lamarin kashi na yi duba ka ji batuna tun da farko. Fata na gari lamiri Allah ya sa na dace da baiko. Saƙon karta kwana yau na farto ma na bashi fifiko. Farin cikin masoya ka so mai son ka kamar ba a rabe ba.
Zainab. Bismillah. Ashe kina nan?
Ina nan.
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda kika gaya ba.
Ban tafi ba, ina nan.
Allah sarki Zainab. Ya gar?
Gari alhamdulillah. Dama wajenka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin san wani abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar? Ke da kika ce kin daina yi dai.
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ban makara ba.
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Shikenan.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina, ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni ina kuka na kasa gane dalilinka. Mene kake guduna? In ka bar ni kayi ɓarna. Rabuwar muna da zafi ta kan sa yi zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai ko taho gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunanina.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni ina kuka na kasa gane dalilinka.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa, ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa, mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun matsaloli.
Yau ka saka ni a ruɗani kar kirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Tun daga wannan ranar har zuwa rana mai kamata yau. Ban daina soyayya da Zara'u da kuma Zainab ba, amma ina yi ne a ɓoye ba tare da sanin kuma ba.
To yanzu ki duba ki gani. Ba dan Allah shirya da ɗanki ba, me kike tunani? To bari ki ji, idan kin kasa ƙyale yaron nan ya aure, ni da kaina zan nema masa ko da babu yawonki. Wacce kake so a cikinsu?
To a zahirin gaskiya kowace daga cikin su na santa. Kuma ba zan iya rabuwa da ita ba saboda kowace ita ma tana sona. Kuma kowace na mata alƙawari.
Wacce ka zaɓa?
Ban zaɓi ba, amma dai idan so samu.
Ke, rufe min baki, babu ruwanki. Ma'ana dai duk su biyun kake so, to za ka iya auren su.
Allah ya hore mu, da zan iya auren su.
To alhamdulillah.
Ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Ya riƙe amanar sauriko.